أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ‘Yan uwana mata masu kima, masu daraja, masu martaba, shugabannin JNI na Bauchi, mata wanda aka gayyata lungu-lungu, sako-sako, kwararo-kwararo, shugaban mata na JNI Bauchi, ‘yan midiya da suke gabana, ‘yan wanda suke kallo na a net, ‘yan uwa da abokan arziki, students na Federal Polytechnic Bauchi, cikin ikon Allah da ramar da ƙudurarsa da Allah ya ƙaddara saduwarmu da ku a wannan rana ta Lahadi. Shawwal yana da kwanaki 15, hijiran ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yana da shekara 1446, wanda ya daidai da 13 ga watan 4 shekara ta 2025 miladiyan Annabi Isa alaihi salam. Idan hakan ya inganta, ina mana sallama, sallaman aljanna, sallaman nutsuwa, sallaman musulunci, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Cikin ikon Allah da rahmarsa kudurarsa, gashi Allah ya kaddara saduwar mu da ku a wannan masallaci mai tarin albarka domin gabatar da darasi na goron sallah. Alhamdulillah, mun gabatar da darussa a Ramadan, an yi azumi, Allah ya ba mu aran numfashi, mun ga azumi har yau ga 15 ga Shawwal, ga kuma mun zo kuma gabatar da wata darasin. Wannan ni'ima ce daga ni'imar da Allah subhanahu wataala ya mana, muna gode wa Allah subhanahu wataala. Kafin fara cewa komi game da darasin da za mu yau, gata da musulunci wa ya mace, ina so in tunatar da mu wani abu game da ita Ramadana da ta wuce. Muna ganewa, kafin Ramadan akwai waɗanda da yawa sun yi burin ganin Ramadan, wanda Allah kaɗai ya san tsakaninsu da Ubangiji mahaliccinsu, masu ibada, marasa ibada, maye duka, amma wasu ba su gani ba. Haka ne, wasu ba su gani ba. Wasu cikin Ramadana Allah subhanahu wataala ya zare musu ransu. Muna ganin za mu tafi, za mu tafi, za mu tafi, Allah cikin ikonsa ya ba mu, ya mana wannan ni'ima. Aka yi Ramadan da ikon Allah, ga mu kuma yau. To abin da nake so mu sani cewa shi Ramadan wata ce wacce tafi kowace wata a wayannan watanni 12. Ramadan a watan aka saukar da Alkur'ani. Ramadan a watan aka ɗauki Alkur'ani mai girma aka ba wa mala'ika, shugaban mala'iku, ya kawo wa shugaban mutane da aljanu sallallahu alaihi wasallam. A wata kuma mai daraja, a rana mai daraja, a dare mai daraja aka sauka da Alkur'ani. Wannan wata wata ne na gyara halayya, wata ne na sadaka, haka ne, wata ne na kyauta, wata ne na zumunta, wata ne na tausayi. Muna ganewa, wata ne na zumunta, wata ne na tausayi, wata ne na sanin ya kamata, wata ne na abubuwa daban-daban na gyara halayya, wata ne wanda hatta karuwai da 'yan luwaɗi da 'yan maɗigo su ma suna jinkirta shi. Wata ne wanda duk wani mugun ɗan kasuwa da ya san Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a wannan lokacin yana ƙoƙari shi ma ya daina mugayen halayya saboda shi ma ya samu rahmar wannan wata. To ba fa a watan kawai ta ƙare ba. Abin da nake so in ja mana hankali sannan haɗa mana da wannan darasin yau, mu sani cewa ba a wannan watan kawai ya ƙare ba, ba fa a watan ba ne. Watan Ramadana sharan fage ne ma sauran watanni. Muna ganewa, watan Ramadan sharan fage ne ma sauran watanni. Wani irin sharan fage? Mu sani cewa duk halayyar da kika koyo a watan Ramadan kar ki sake shi.
Kar ki kuskura ki sake shi, because yadda za a gane cewa Allah subhanahu wataala ya karɓa ayyukanki a watan Ramadan, Allah ya karɓa ayyukanki a watan Ramadan, shine baki sake duk abin da kika koya ba. Amma ba daidai ba ne a cikin abin da gatan da Allah subhanahu wataala ya mana, kin samu wannan ni'iman, Allah ya baki aron numfashi, kin wayi gari har kin kai wannan level din, sai kuma a zo a gani ranar sallah kin koma zina, ke ce kin koma sata, kin koma ƙarya, kin koma annamimanci, kin koma cuta, kin koma abubuwa daban. A ganki ke ce ake appointment da ke, an ɗauke ki kuma an je an kai ki lungu, ko kina tunanin a wannan watan bai fita ba, kina tunanin cewa to yanzu akwai saurayi na a kaza, akwai kaza, in tashi in kama hanya in yi waye waye. Wannan bai dace da ke ba, bai kamace ki ba, ba halin ɗaya musulma ba ce, kuma wallahi wallahi za ki jawo kanki. Yanzu mun yi magana wayanda suka riga mu gidan gaskiya kafin Ramadanan nan, ko kafin Ramadan, cikin Ramadan da bayan Ramadan, ko ba ka ba ne? Yau sun tafi, tasu ta ƙare, sun riga sun gama contract ɗin su duniya, abin da ya rage musu karɓar result. Daga ran da kika mutu an riga an baki result ɗinki, kin riga kin san inda kika dosa. So mu sani cewa cikin ni'iman da musulunci ya yi mana yau shine zaki duba ki gani, wata har yanzu ta sai da yancinta, ta sai da mutuncinta, ta sai da kimarta, ta sai da martabarta, bata san ma me take yi ba har yanzu. Muna gane wannan? Wannan shine cikin matsalan da muke fuskanta kenan. Now, yau muka ce za mu yi darasi ne game da gatan da musulunci wa ya mace. So tarin yawa mata kaman ba mu fahimci cewa me yasa Allah ya halicce mu musulmai ba. Mata ban fahimci cewa babu bambanci a tsakanin yarurruka. Wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shine tutar mu, shi yake riƙe da mu, shine maganar mu, shine tafiyar mu, shine abincin mu, shine suturar mu, shine koman mu. Kalmar la ilaha illallah, idan kika fita daga wannan to tabbas kin canza tsari. Ubangijin da ya hallace ki da yana cewa wa ma khalaqtal jinna wal insa illa liya'budun, bai hallaci mutane da aljanu ba face sai dan mu bautata masa. Abin da ya kawo mu duniya kenan. Mun zo class, mun zo jarabawa ne a class, mun shiga class, an baki admission. A matsayin ki ta musulma, admission ɗinki shine musulunci. An baki wannan admission, kin shiga class already, kina exams. Wannan sai ki sani yanzu ne zaki gane ko menene. Babu wanda zai miki wannan jaraba. Yadda kika san zaki wa WAEC ko zaki NECO ko zaki JAMB ko zaki one of your exams da courses ɗinki a tertiary institutions da zaki ki zo ki zauna nan, ba a son ki wani 419, ba a so ki satan ansa, ba a so ki wani. Haka yadda kika zo duniya hakan nan ne. Ba za a ɗauki result ɗin wata a baki ba, wallahi ba wanda zai ɗauka ya baki. Abin da kika shuka shi zaki girba. Duk masifan da kika shuka wallahi shi zaki girba. Muna ganewa? Akwai wani bawan Allah wata rana da yana cewa Allah laifi, yana yi wa Allah laifi, yayi duk abin, shine zina, shine sata, shine wai komai yana yi wa Allah. A ranar da ya kusan mutuwa, a lokacin ya tuna cewa ashe wannan admission din yanzu fa lokacin exams ya kare, ya fara shinshina zai tafi. Muna ganewa? A lokacin sai ya kira 'ya'yansa, ya gaya musu, ya ce musu to idan na mutu, saboda kar Allah ya kama don duk abin ya tsorata, ya yarda cewa Allah shine mai yi, ya yarda cewa tabbas idan ya taba al'amarin Ubangiji, ya san Allah shine ubangijin da ya isa bisa dukkan komai da kowa. Ahadi samadin ladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sai ya rasa yadda zai yi, sai kira 'ya'yansa, idan na mutu ina son ku mun wani abu. Suka ce menene? Yace idan na mutu ku kawo ɗauko gawa na, kar ku binne ni, ku ƙona gawa na ya zama toka, toka sosai, ya zama toka. Sai ku ɗauki yankin tokan ku zuba a teku, wani ku zuba a ta duwatsu, wani ku zuba a ƙasa, ku rarraba, kar ku haɗa wuri ɗaya, ku rarraba. Bayan ya kwanta ya mutu, sai Allah subhanahu wataala ya umarni mala'iku su haɗa masa. Aka haɗa tokan tas, aka haɗo da shi, aka tarar da shi. Yana tsoro, aka tambaye shi me yasa kai haka? Ya ce ya rabbal izzati, ka hana kaza, ka hana kaza, ka hana kaza, ka hana kaza, duka na yi, na san kuma zan mutu zan zo gabanka. Wannan tsoron shi yasa ne, da wannan ne Allah ya masa rahama. Da wannan ne Allah subhanahu wataala ya masa rahama, saboda ya ji tsoron Allah da gaske. Dukkan mu nan ajizai ne, tara ne ba mu cika goma ba. Allah ba zai kama ki da abin da baki sani ba, amma ki sani, ki yi ƙoƙari duk yanda zaki ƙoƙari, ki sani gata ne yau ga mu musulmai muna sa hijabi, gata ne yau ga mu musulmai an ba mu yanci, gata ne yau musulunci ya mana riga, ya mana wando, ya mana hijabi, ya mana komai, amma da yawa ba mu gane ba. Da wannan ne wata matar take tafiya ta je ta yi zina.
Wannan ne wata mata take zuwa ta je ta yi sata, wannan ne wata mata ta yi maɗigo, wata har luwaɗi ake da ita da abubuwan da bai dace ba. Ki zubar da kimar ki, darajar ki. Ba za ki gane musulunci ya miki gata ba sai na kawo wannan darasin da za mu yau. A lokacin jahiliya ya mace take? Wace ce ya mace a lokacin jahiliya? A lokacin ne zaki respecting the fact cewa alhamdulillahi ala ni'matil Islam. A lokacin zaki gane ashe musuluncin nan da nake wasa da shi, lokacin da Allah ya ce mu yi mu ƙi, lokacin da Allah ya ce mu bari mu yi, to ashe matsala ne wa rayuwarmu. Ashe yau da Allah ya ga dama da ya halicce mu kiyashi, da Allah ya ga dama da ya halicce mu wani dabba, da Allah ya ga dama ya halicce mu ga mu mutane amma ba musulmai ba. Wannan fa ba gaya wa Allah muka yi ba, ba shawara muka yi da Allah ba, muka ce wa Allah ka sa mu a matsayin mu na musulmai. Wallahi ba mu shawara da Allah ba. Duk wacce ta wayi gari ta ga kanta a cikin musulunci, Allah ne ya ga dama ya zaɓe ta ya sa ta a cikin wannan musulunci a matsayin ta na musulma. Mun sa akwai lokacin da Allah yake cewa Allah ta'ala al-insani hinin min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura, inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi ja'alnahu samiyan basira. Ko Allah ce inna hadainaku sabila imma shakira wa imma kafura. Akwai lokacin da ɗan adam ya kasance ba a taɓa jin labarinsa ba, babu halitta, babu komi, ba ma san shi ba. Muna gane Allah subhanahu wataala ya zo halicci ɗan adam daga gurɓataccen maniyi na mace da ɗa namiji, kuma a haka ya halitta, ya sanya mana ji, ya sanya mana gani. Allah ya gaya mana in mun ga dama mu bi hanya daidai, mun ga dama mu bi hanya madaidaici, mu bi daidai ko mu mara daidai, babu ruwan Allah. Wannan yasa ki gane cewa a yau a matsayin ki na ya musulma, wallahi in kin yi biyayya wa Allah baki ƙara Allah da komai ba. Idan kin ƙi wa Allah biyayya baki hana Allah da komai ba. Wallahi ba za mu ƙara Allah da komai. Duk abin da muka yi, mu aka halitta daga mafi kyawun halitta. Allah subhanahu wata'ala ya sanya mu musulmai, muka zo duniya, za mu ci mai kyau, mu sha mai kyau. Aka bambanta mana tsakanin halal da haram a komai, aka bambanta mana. Yau wannan rayuwa kike kuma zubar da shi kike takawa. Ki manta cewa shedan yayi wa Allah alƙawari zai ɗebi rundunansa shi ma da zai tafi da su. Kin manta wannan, kina ta abin da kika ga dama. To wannan shine tashin hankalinmu a wannan society. Cikin abin da muke ciki yau, idan kika ga yadda ake rayuwa a social network, yadda ake rayuwa a titi, yadda ake rayuwa a makarantu, yadda ake rayuwa wajen kasuwanci da abubuwa daban, wallahi sai ki duba ki gani kwata-kwata ma mantawa muke mu musulmai ne. Kwata-kwata ke da aka miki tarbiyya mai kyau daga gidanku, kika taso kika zo makaranta, ko kika je wurin aiki a wani guri, ko kika wani abin da zai amfana da ke a rayuwa, aka miki wannan tarbiyya. Rana ɗaya a ce wata ta fito daga wani guri wai ta zo don kun haɗu, sai ta rinjaye kike, biki rinjaye ta ba. A zo society da kike jin kunya ki sa suturan da musulunci ta miki gata, wai ki sa, wai kina jin kunya. To the extent wallahi akwai students ɗin da in an zo school har kunya suke ji su ce suna karanta Islamic studies. Da yawa wallahi kunya suke ji su ce suna karanta Islamic studies. Da yawa suna jin kunyan wannan. To bari ki ji, bari ki ji ki gane yau. Muna ganewa an yi wata rayuwa ta jahiliya da lokacin babu musulunci. A rayuwa na jahiliya, mummunan rayuwa. A lokacin rayuwar jahiliyan nan an yi wa mata riko na wulaƙanci. In an ce riko na wulaƙanci, to a lokacin jahiliya an yi rikon wulaƙanci, mummunan riko, wanda riko ne idan kika ji labarin shi zaki ji hankalinki na tashi, zaki gode wa Allah subhanahu wataala da bai yi ki a wannan lokacin ba. A lokacin yanzu zaki gane ni'imar da Allah ya miki fitar da ke a wannan lokacin. A zamanin jahiliya mata suna cikin mawuyacin hali. Muna ganewa a lokacin jahiliya suna cikin matsi. Muna ganewa a lokacin jahiliya haihuwan ƴa mace abin kyama ne, abin korewa ne, abin wulaƙanci ne, abin cin rai ne, abin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A wannan lokaci ana binne ƴaƴa mata da rai. Musiba bata tsaya iya wulaƙanci ba, don suna kai su binne ƴaƴa mata da rai, suna cin musu, ci zarafinsu, ba don komi ba saboda tsoron yunwa da talauci da tsoron abin kunya. Su suna ganin ya mace tana da abun kunya. So kar ki manta, kin ga in kun ga irin batan basira, macen fa za su haifi 'ya'ya maza da su, amma ita macen kuma wulakantacciya ne. In ta haifi mace 'yar uwarta kuma wulakantacciya ne. Sannan a lokacin masifa iri-iri. Wannan lokacin Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana cewa Wa idza bushira ahaduhum bil untha zallat wajhuhum muswaddan wa huwa kazim yatawara min alqawm min su'i ma bushira bi ayumsikuhu ala hunin am yadsuhu fi turab. Allah ya ce ala sa'a ma yakumun. Lokacin idan mutum yana zaune tsakanin shi da ƴan uwansa maza, misali ana hira, idan aka masa albishir aka ce an haifa masa ƴa mace, mace an haifa ƴa mace, a lokacin sai fuskanta ya turnuke, ya ji baƙin ciki, wani irin baƙin ciki, ba zai iya ma zama saboda tsabaragen baƙin cikin da zai iya hana ka zama a cikin mutane. Kun san ba ƙaramin baƙin ciki ba ne. Idan baƙin ciki ya dami mutum normal, in ka zauna a cikin mutane ai sanyi kake ji. To baƙin cikin yayi baƙin ciki har ba za ka iya zama a cikin mutane ba, sai su ƙaurace wa mutane. Yana tunanin cewa wannan ƴa abin kunya da aka haifa masa, wannan mace ƙazama da aka haifa mata, ya je ya ci gaba da wulaƙanta ta yadda aka saba ne, ko kuma ya ɗauke ta ya je ya binne ta yadda aka saba. Wannan makoma ai ta yi muni. Muna gane wannan? To wannan ita ce mace. A lokacin mu sani cewa wannan ƴa mace da ake magana lokacin ana hana mata gado, hana mata gado. Mahaifinta ne ya haife ta amma bata isa ta ci gado ba. Ita waye? Yaushe take da wannan yancin ma a bata gado? A lokacin jahiliya bata da shi. Sannan ana hana mata sadaki. Sadakin da kike kafafa idan ke ya mace ne har a yanka, musulunci ya miki gata, duk abin da aka baki na sadaki bai yi kaɗan ba, bai yi yawa ba, za ki iya karɓa, sai dai ana neman kaɗan mai albarka. Amma duk abin da aka baki in dai sadaki ne, sunansa sadaki ne an baki. Musulunci ne miki wannan. Sannan a lokacin yawan matan aure, musulunci yanzu mun sani ba, Allah yana cewa fankihu ma taba lakum minan nisa, ya ce masna wa thulatha wa ruba, fa in khiftum alla ta'dilu, ya ce fawahidatan aw ma malakat aymanukum zalika adna an alla taqulun. Ko auren mataye wanda suka fi soyuwa a ranku. Idan kana da ƙarfi, kana da kuɗi, kana da kafara da bibbiyu, kayi uku, kayi huɗu, in ka ji tsoron tsaye da adalci kayi guda ɗaya. Muna ganewa? Wannan shine musulunci ya ƙayyade mana, saboda musulunci addini ne na tsafta, ba addinin datti ba ne, ba addinin kyama ba ne. Mun gane? To a lokacin jahiliya, a wannan lokacin jahiliya ba a wannan. Mutum ne da mata 100, mutum yana da mata 50, za ka gan shi kowa ya gani kawai ya kama, kowa ya gani ya kama. Yanzu a musulunci ana haka? Idan ka ga mutum da mata 5, anya ba matsala? Ba kwa ganin mutum yana da mata 4 ya fara neman wata, sai ce wannan mutum fa matansa 4 bai kike da shi, an san ba na aure ba ne. Dan bai isa, in ma zai aure ta sai dai ya kora ɗayan aure ta, bai isa ya haɗa mata 5 ba, 5 ma bai isa ya haɗa balle 6 balle 7. Haka ne ko baka ba ne? Sannan yawan auren muharramai, ana auren muharramai lokacin ga zinace zinace, muharrama sai auren muharrama. Kun san muharrama zai iya baban shi mahaifi ya rasu sai ya gaji uwarsa, uwarsa mahaifiya, ko kuma ya gaji matar babansa, ya aure ƙanwarsa, ya aure yarsa, ya aure babu wannan kyama ne. Haka ne ko baka ba ne? Sannan a lokacin ana siyar da mata, mata a siyar da su. Kuna gani musulunci da ta zo kowane yaƙi idan za a yi sace banda mata da yara. Mun gane wannan? Sannan suna ƙauracewa mace musamman idan tana haila. A lokacin jahiliya idan kina haila you are a nobody. Ke ɗin nan you are a nobody. Saboda haka za a fitar da ke ne a je a kange ki a wuri. Somebody was telling me, tace ma a garin nan har yanzu ana yi. Tace a zango, ta je ta ga wani gida a zango, idan ana haila a gidan ɗaya ke su ake a kai su wani guri. Tace har yanzu wasu na yi, amma ba musulmai ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Sannan ana kuma munana wa mata hukunci. Ana munana mata hukunci. Misali lokacin in kika yi laifi, kina laifi, za a ɗauke ki, za a iya ajiye ki a waje tsirara haihuwar uwarki, a miki aski kwata-kwata a kanki, a askin gira gira ma a cire, a sa kina kallon rana saboda kin yi laifi. Sannan a lokacin ana sanya wa mata aikin ƙarfi, a sa mata aikin ƙarfi, ki ta aikin ƙarfi, ki ta aikin ƙarfi a wulakance. Sannan matsayin mata da darajojinsu a lokacin ba su da shi, ba su da kima, ba su da martaba. Mun gane wannan? Na ki dubi lokacin jahiliya yadda aka kai, ai ke karan kanki tsoro kike ji, tsoro kike ran da aka ce kin haifa mace, wallahi wasu a lokacin har za su iya kashe ya mace saboda ba sa so a ganta ma. Mun gane wannan? Ya macen yanzu da kika zama haka, da aka zo musulunci aka turo fiye halitta nan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kafin musulunci fa mace idan za a ma aure ta, Lokacin in za a aure ta, misali akwai wani wulakanci ma da suke yi, za a iya fitowa ce wannan yarsa mace ta girma, sai a fito da ita, sai a yi shela. Idan aka yi shela sai a ce ga wani yana da wata budurwar ya a gidansa, kowa kawai zai riƙa zuwa ya ta saduwa da ita, ana ta zina da ita. Kowa ya sa in ta yi ciki sai a tsayar, sai a tsayar, in ta yi ciki kawai sai a tsayar. Idan aka tsayar a wannan lokacin, aka tsayar a wannan lokacin, in ta aihu sai kuma sai a shiga kiran wayan, a shela mai shela ya shela. Duk wanda ya san yayi mu'amala da wacce a lokaci kaza to ta aihu, yanzu ya ƙoƙari ya zo ya duba. Sai masu kuma sanin kamannin yaya sai su fara dubawa. Haka zaki a wulakance, a wulakance haka za miki lokacin baki da daraja, baki da kima. Sai musulunci ta zo, musulunci sai ta ce ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min zakarin wal unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'il lita'arafu. Sai ce inna akramakum indallahi atqakum. Sai ce ya ku mutane, inji Allah subhanahu wataala, mu muka halice ku daga maza da mata, muka sanya ku garuruwa daban-daban, yare daban-daban don ku fahimci juna. Sai Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi ku a wurin Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Wanda ya fi ku a wurin Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Ba inda Allah ya ce namiji ya fi mace. Ba inda Allah ya ce yau balarabe ya fi baki. Ba inda aka ce bafulatani ya fi bahaushe. Ba inda aka ce inda balarabe zai fi baki shine ba inda ya fi shi tsoron Allah. Muna gane wannan? Saboda haka ki sani ce shi ashe wannan yana nuna miki musulunci da ya zo sai ya gaya miki waye ubangijinki. Aka lankaya miki la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aka gaya miki meye imani, ki imani da Allah da mala'ikunsa da littattafansa, haka ne, da rana ta ƙarshe, alkhairi da ƙaddara, alkhairi da sharrinsa. Matuƙar kin yi wannan, kin kaɗaita Allah shi kaɗai, kin kaɗaita Allah shi kaɗai, ubangijin da ya halarci sammai bakwai, ƙasai bakwai, aka nuna miki cewa shi ne Allah. Cikin musulunci da muna gani waye za a fitar da ita tsirara a mata wannan. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya gaya mana cewa mata kayan ƙarau ne. They are spacious. Mata are very spacious, kayan ƙarau ne. Saboda yanayin halittar mu ba mu da ƙarfi, muna da wani irin halitta a jikinmu wanda in aka taɓa mu matsala ne. Ya kuma gaya mana cewa jikin mata al'aura ne. Dukkanin jikinmu al'aura ne. Muna ganewa? Sai gaya mana sai dai fuskan mu da tafukan hannayenmu. Muna ganewa? Jikinmu al'aura ne. Aka gaya mana mu da muke zuwa a ba mu wahala, mu yi aikin ƙarfi a jahiliya ai waye. Sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya kwatan mana yanci. Allah subhanahu wataala ya cewa ya bani Adam qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum wa risha. Sai ce wa libas taqwa zalika khaira. Haka ne ko? Wa libas taqwa zalika khaira. Ya kai dan adam, ko baka ba ne? Hakika Allah ya halatta mana sutura domin ya kasance abu rufe jiki. Ya halatta mana sutura domin ya kasance abu rufe jiki. Amma suturar taqwa ita tafi a wurin Allah. Yaya suturar takawa take? Yanzu dukkanmu nan da muka sa sutura, kowa an ga mata ne musulmai. Ko mun sa rigar mu a ciki, mun sa hijabi mun rufe, wasan mu da socks an rufe, an gyara jiki. Haka ne? Amma a cikin mu babu wanda zai nuna wata ya ce wannan yau mazinaciya ce, wannan kaza, wannan kaza. Amma namijin da ya lalata da ke, duk inda kika ga dama ki sa bargo, ki sa riga, ki sa waye, ki tafiya a titi, yana ganin ki ya ga mazinaciya. Haka ne? Ya ga mazinaciya. Yana ganin ki kawai zai yi dariya. Ga suturan ga komai. Ashe suturan nan na taka, wannan sutura na tsoron Allah nan, akwai abubuwan da yake tsare mana da yawa. Mun gane? Shi yasa karuwa ita ma za ta je hotel da saurayinta ne da farkanta, amma ba ta son a gane cewa ita yar iska ne. Sai ta ɗauki hijabi ta sa, ta ɗauki niqabi ta sa, ta yi abin da za ta yi, su kama hanya, sai kiga sun je hotel. Haka ne? Kowa yana ganin ta ya ga mata mai mutunci saboda sutura ce ta mutunci. Allah ne ya kare suturan. Haka ne? To ashe ke da ba kya son sa wannan suturan ki rufe jikinki, kin koma zamanin jahiliya ki, ashe kin wulaƙanta kanki ne. Ashe ba wanda ya wulaƙanta ki, ashe ke ke wulaƙanta kanki. Muna ganewa? Ba kwa gani yanzu zaki sa hijabin ki rufe jikinki, amma ran da kika je Turai, kina zuwa Turai sai kika kin cire wannan suturan kin ajiye.
Sai ki fara sa wani abu kuma daban a can. Ni abin da nake tambaya kullum, ubangijin da yake Najeriya daban ne da ubangijin da yake Turai? Kun yarda Ubangiji ɗaya ne? Allah ɗaya ne? To ubangijin da yake Najeriya shi yake can. Wannan sutura na hijabi, Allah subhanahu wata'ala ba mu ne muka ce mu sa ba, da aka ce mana jikinki kayan ƙarau. Allah subhanahu wata'ala shi ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna dhalika adna an yurafna fala yuzain. Ya kai annabi, ka gaya wa matanka da 'ya'yanka da mata mumunai su rufe jikinsu ta yadda za a gane su, hakan ba zai sa cutar da su ba. Mun gane wannan? Now, a matsayinki na 'ya mace wanda Allah subhanahu wata'ala ya miki wannan gatan, ya miki wannan, ki duba gatan da aka miki, ki dubi wannan gatan da miki. Ba fa ke aka cewa ba, ba babana ne ya ce mu sa hijabi ba, ba babanku ba ne ya ce ku sa hijab, ba Malam Haruna ba ne ya ce, ba 'yan agaji ba ne su ce, ba malaman Bauchi Najeriya da malaman duniya su suka ce a sa hijabi ba. Kin ce ke musulma ne, kin yarda musulunci ta miki gata, an ce ki rufe jikinki saboda mutuncinki. Wannan rufe jikin saboda ke yanda kike ma yana ƙara miki zafin jiki, ya ƙara miki lafiya. Don ɗumin jikin mace shine lafiyarta ita a rayuwa. Musulunci baki san hikimar da ta miki wannan ba. Kin kama hanya kin je kin ce zaki yawo tsirara. To bari ku ji wani labari da zan baku da kullum in na zo magana akan hijabi yana sa ni in tuna wa mata wani abu a kansa. A garin nan ba wani gari ba, a garin nan ba wani gari ba. Wata mata ta tashi, yarinya ce, tun da take irin yaran nan ne masu izgili masu rashin kunya, ba ta sa hijabi ita. Sallan ma in za a yi sallan a wargaje, irin mun isa ɗin nan, Allah ya ba mu numfashi muna tafiya doron ƙasa, ba ga suna muna ganin sa social network ba. Kiga yarinya ta fito tana kafafa, tana ji saboda Allah ya bata wannan numfashi, tana numfasawa, tana shan iskan Allah a kyauta, an sa mata magana tana jin ita kyakkyawa ce, tana abin da ta ga dama. To wannan ba ta sawa. Za a je biki a Kano, za a je biki a Kano, sai ta buɗe baki sai ta ce to yanzu idan muka je bikin, time ɗin da aka bani, aka ba mu, in muka je ba zan iya make up ba. Daga Bauchi zuwa Kano ba zan iya make up ba. So in na je time ɗin bare mana ba kaza kaza kaza. Saboda haka sai ta je ta ce za ta yi make up, ta je gidan makociyarsu ta roƙe ta, ta ce mata don Allah ta taimake ta da hijabi da niƙabi, saboda ko in ta yi make up ɗin a Bauchi sai ta danna niƙabi, sai ta sa hijabi, suka je ko sai ta cire kawai, kun ga sai ta ɗan gyaggyara ko sai ta tafi hall ɗin, ba za ta makara ba. Wannan shine niyyarta na sa hijabi, wannan shine niyyarta. Amma ubangijin da ya halicce mu yana da hanyoyi daban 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 na shiryar da bayinsa. In Allah ya ga dama yi maki baiwa, yi miki mutunci, wallahi sai Allah subhanahu wataala ya miki wannan. Muna ganewa? Yarinyar nan kawai da ta sa wannan ta je, aka zo tafi, an ba su bus da maza da mata wanda za su je biki. Ana zuwa kawai sai barayi suka tare su a hanyar Kano. Ana tare su aka saukar da su, maza masu kuɗi aka karɓa, wanda ba su da kuɗi aka musu zane a baya. Yarinya ne da hijab tana bari, shugabansu yana zaune sai ce mata ke zo nan, sai ta zo, sai ce mata zo daga nan ki tsaya, mu ba ma taɓa kayan Allah, ba sa taɓa kayan Allah. Kin ce hijabi bai miki ba, ku dubi ayan Allah kan yarinyar nan, ce hijabi ta ya ce ta tsaya, wallahi duk haka aka bata matan nan. Amma ita saboda albarkacin hijabi da niqabi, wannan mutumin yana zaune a nan, shugaban barayi ne yana zaune a wurin, amma dai ya ce ki zo, ita kaɗai ne ta tsira da wannan hijab, kuma hijabin ma ta sa shi ba da niyyar alkhairi ba ma, niyyar ta kawai. Amma Allah ya gaya mata shine ubangijin hijabi, shine kuma ya tsara hijabi, shine ya kare hijabi, shine ya tsara mutuncin mata da kiman mata da darajar mata da martabar mata. Haka ne ya tare ta. Wallahi lokacin da hakan ne ya faru, daga ranan akwai wanda ya isa ya sake ce mata sa hijabi? Akwai wanda zai ce gyara halinki? Allah ya mata wa'azi da kansa direct, shiriya na Allah. Kun gani wannan ko? To ke kuma da iyayenki suka haife ki, muna ganewa, bayan sun haife ki sai su muka miki wannan gatan. Yanzu muna magana a lokacin jahiliya muka ce ba a ba da gado, haka ne? A lokacin jahiliya muka ce ba a sadaki, ba a komai. Sai musulunci ya zo, sai ya ce mace tana da yanci, tana da mutunci, tana da kima. Sai ya ce mana talabul ilma faridatun ala kulli muslim wal muslimati. Neman ilimi farilla ne akan kowane namiji da kowace mace. Ya gaya mana lokacin wa yake tuna ki lokacin jahiliya wai ki karatu ki ilimi, wa ma ya san ki ma, wa ma zai wannan magana kan wani ilimin ki? Ina ruwan jahiliya da ke da kike baiwa, kike nan wulakantacciya, waye wannan? Sai musulunci ya zo ya ba da yanci, bai ce ilimi namiji ne kawai zai nema ba, sai ce ya mace ita ma za ta nema ilimi.
Neman ilimi farilla ne, farilla ne fa akan ɗa namiji da ya mace. Haka ne? Sannan Allah subhanahu wata'ala ya tambaya, ya ce hal yastawil ladina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun? Wanda suka sani da wanda ba su sani ba za su taɓa yin daidai? Ba za su taɓa yin daidai ba har abadan abada. Na wannan ilimi da aka ce, ilimi an ce ki nemi ilimi ne a matsayin ki na ya mace, musulunci ya baki wannan yanci ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fighting mana har hudubarsa ta ƙarshe yana jawa maza kunne akan mata. Ba dan komi ba, saboda mace ya kira ta da spacious, kayan karau. Kayan karau haka ya kira ya mace. Muna ganewa? Now, a wannan ya macen da aka baki wannan yanci, ki nema ilimi, cewa aka yi ki je ki zama yar iska? Cewa aka yi ki nema ilimin ki dinga yawon biye-biyen bokaye? Cewa aka yi ilimin ki zo ya zama na kafafa? Ilimin ki na society ne. Ilimin ɗa mace, namiji ilimin sa ne shi shi kadai, ilimin mace ilimin al'umma ce. Saboda mace ita ake mu'amalan aure da ita. Mace ita take ɗaukan ciki. Mace ita yaro yake rayuwa a cikinta har wata 9. Mace ita take aihuwa. Mace ita Allah ya sa wa ruwan nono ta shayar da ɗan da zai sha ya rayu. Haka ne, ta shayar da shi. Mace ita ne take gane likita na farko duk duniya ita ce ya mace. Akan ɗan duk duniya wallahi babu wani likita da zai nuna wa mace akan ƴaƴanta. Sai dai idan an zo kina zuwa asibiti, kin taɓa ganin ɗan da aka kai shi asibiti, kina riƙe da ɗanki jariri, likita ya ce miki ya gane wa kaza ne yake zamunsa. Kina kaiwa sai likita ya tambaye ki me ya same shi. Ko haka yake yi? Kin taɓa ganin kin kai yaro asibiti kawai sai likita ya karɓe shi ya ce oh na gane, a ciwon ciki ne, a kaza kaza kaza. Tambayan ki za me ya faru? A lokaci da kaza ne yaro ya faɗi ne ko ya yi kaza ya fara wani ne da aka haife shi na ga yana kaza, mun dawo gida na ga yana kaza, sai an tambaye ki tukuna kafin a ji information akan wannan. Muna ganewa? Wannan uwa sai aka ce in aka barki haka yaran za su zama damuwa. Muna ganewa? Wannan ya nuna miki ki zauna ki duba da kyau, mace ilimi kwalliya ne a gare ta. Nana Aisha Allah ya kara mata yadda ta aura Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara nawa? A shekara nawa aka daura mata aure? Shekara 6 ko? An daura mata shekara 6 aka daura mata aure da ma'aikin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mala'ika Jibril shine ya ɗauko hotonta ya nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ita ne wannan matar zaka aura. Ashe ya gaya wa Sayyidina Abubakar, yana gaya wa Sayyidina Abubakar a wannan shekarun, sai Sayyidina Abubakar sai ce a to ai tunda an riga an nuna maka hoto a daura auren. A shekara 6 aka daura mata aure, bata tare ba sai da ta yi 9 years. Dan musulunci ya gaya miki mace na balaga a 9 years. Mace na balaga a 9 years. A wannan shekarun yasa ake so a koya wa mace abubuwa na ibada. Kar ki bari yarki, kar ki bari yarki ta yi shekara 9 bata iya wankan haila ba. Kullum ina jawo mata hankali. Da lokacin in kina hailan ke da ake wulaƙanta ki a lokacin jahiliya, ina kika san wankan ma? Annabi sallallahu alaihi wasallam shine da aka aiko shi ya koya mana yadda ake wankan haila. Mace ta tsaftata, ta zama mai tsafta da za ta zo ta yi ibada wa Ubangiji tana mai tsarki. Za ta yi jinin al'ada, za ta yi biki, za ta yi wankan jaraba, duk wannan za ta yi ta cire. Haka ne ko ba haka ba ne? Now, a cikin wannan yanayi da aka koya miki, muna maganar ilimi. Da aka zo aka aure da ita shekara 9, da shekara 9 a kankanin shekarunta, duk labarin Nana Aisha da ake da tarihin Nana Aisha da ake da komai da ake ba, Allah ya kara mata yadda, ta zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 9 ne kawai. Shekara 9. Shekara 9 kawai ta zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wannan gwagwarmayar da aka yi, ita ce kaɗai mace da take bin jerin gwanan sahabbai wajen kawo hadisai da yawa. Mace at the age of 9, ita ce likitan mata wanda in aka kawo problems ɗin mata at her age, za a je wurinta, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai tura ta a je wurinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan sahabbai suka zo maganan Qur'ani zai ce ku je wannan wurin wannan yar jajjajen yarinya, ku je ku karɓi ilimi. Ita ce professor na soyayya. Can you imagine? Abubuwa da yawa aka koya a just wannan shekarun. Ke ko ki duba example din, ki duba example din. Kin yi nursery tun daga shekara 2 kike makaranta, kin yi nursery, kin yi primary school, haka ne? Kin yi primary school, kin yi secondary school, haka ne ko? Kin yi tertiary institution, duka wannan shekara kusan 10 sha 20, 20 ne ma kike karatu, haka ne ko ba haka ba ne? A wannan 20 din ne zaki samu first degree, haka ne? Zaki samu first degree. A wannan 20 din za a samu wata ta haɗa degree ɗinta na boko, ta haddace Qur'ani, ga littattafa ta haɗa gaba ɗaya.
Haka ne? Daidai ne yanzu a ce da iliminki da sanin abin da kika a matsayinki na ya mace, da gatan da musulunci ya miki, da yaƙin da musulunci ya miki, da tarereniya da musulunci ya miki, daidai ne a ce kin zo makaranta kin zama mazinaciya? Daidai ne a ce a gidan iyayenki kin fita kuma kin zama mazinaciya? Daidai ne a ce yanzu a rayuwarki duk gatan da musuluncin nan ya miki, a ce wa kin ba wa iyayenki kunya, kin ci mutuncin Allah, kin ci mutuncin musulunci, kin saba wa Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam? Daidai ne? Daidai ne? Musulunci ne ya gaya mana cewa jikin mace amana ne, idanki amana ne, kunnenki amana ne, harshenki amana ne, al'auranki amana ne, jikinki amana ne. Allah zai tsaye da ke ranar gobe kiyama. Wannan amanan kowane ɗaya zai zo after one after the other, yana ba da shaida akan abin da kika yi. Kowane ɗaya sai ya zo ya bayar. Haka ne? Wannan al'aura shine wanda za a yi mu'amala da ke, ki ɗauki ciki ki haifi 'ya'ya da za su zama masu nagarta. Wuri ne wanda ba a so a gurɓatar da shi. Yanzu ke da aka ce ki zo ki nemi ilimi, ki zama mutum nagari wanda zaki ta zama to wanda za a alfahari da ke a al'umma, ke ce kuma yanzu kika dawo cikin society, kika dawo aka zo aka ganki da wannan ya taba ki, wance ya taba ki. Yau an daina karuwanci a hotel, ƴaƴa a cikin gidan iyayensu su biya, su ciyar da ku halal, su shayar da ku halal, su mana sutura na halal, su kai mu makaranta mu nema ilimi, su nema mana rayuwa ingantacce, mu zo mu ci mutuncin su, mu zama karuwai a gidan iyayenmu. Wannan ya sadu da ke a bangon gidanku, wannan ya ɗauke ki a mota ya kai, an kawo ki makaranta da hijabi da waye, kin cire hijabi kin yarda shi, kin yarda shi. Kina gidan miji, gidan mahaifinki, a ɗauke ki a mota a fita da ke, a ɗauke ki a fita da ke. Ke yanzu dan girman Allah gobe ki dawo ki ce likita asibiti a je a ɗinke ki, ke baki tunanin imanin ki da Ubangiji ba? Ashe ubangijin da ya aiko da fiye halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallama aka kare mutuncinki da kimarki da darajarki da martaba, ashe kina da wani hali da zaki masa wani wayo? Ashe shine ya baki wannan kima da daraja, ashe kuma yanzu ya zama lokacin da zaki ce har kina da wani dabara da zaki wa Allah? Muna ganewa? To wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, ba ƙaramin lalacewa ba ne. Muna fahimta wannan? Ba ƙaramin kuskure ba ne, ba ƙaramin lalacewa ba ne. Dole a matsayin ki na ya mace ki yi ƙoƙari ki gyara wannan, saboda ke ce uwa mai tattalin tarbiyyan 'ya'ya, ke ce uwa wanda ake koyi da ke, ke ce uwa da Allah ya baki daraja da baki da shi da lokacin jahiliya, aka zo aka baki daraja har Annabi sallallahu alaihi wasallam baki daraja har uku kafin aka ba namiji ɗaya. Ke ce uwa wanda ake so ki tarbiyyan al'umma, ba mutum ɗaya ba, ba biyu ba. Yau idan aka kalle ki a matsayin ki na mazinaciya ko kika wulaƙanta kanki, bayan an wayi gari ƴaƴanki su zo su ganki a rayuwa a ce yau kin keta sutura na musulunci, kin keta alfarmar musulunci, ke kin ga kin yi wa waye adalci? Kin lalata kanki. So ya kamata mu san baiwa da ni'ima da hikiman da yake cikin musulunci. Mun gane wannan? Now, a matsayin ki na ƴa mace akwai abubuwan da ya kamata kuma ki duba. Cikin abin da za ki duba shine now a wannan a baiwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya miki, in zaki aure ko in zaki aure, wannan aure da zaki a rayuwa wani irin aure zaki? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake gaya mana, ya sake gaya mana a matsayin ki na ya mace kuma ba za a ɗauki kowane irin ɗa namiji a baki ba. Ya ja mana kunne game da soyayya. Haka ne ko? Tazawwajul wadudal wuluda, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ku auren mata wanda suka iya soyayya, masu aihuwa, masu aihuwa. Ya gaya mana irin wanda za a aura. Musulunci, ki duba yadda aka wulaƙanta ki a can, a gaje ki anyhow, a miki abin da aka ga dama. Sai musulunci ya zo ce a ke yanzu kina da yanci, ke yanzu mace ce, idan za a aure, za a yi auren ma a aure wayanda suka iya soyayya. To wannan ilimin da zai miki gata, yanzu kin zo neman ilimin, kina da ilimin boko, kina da na arabi, za ki iya yanzu a yaren da za a yi. Idan Hausa kika karanta a university, idan English kika karanta, idan chemistry kika karanta, idan physics and what have you, idan an zo ga ilimin addini ga ilimin zamani. Mun gane wannan? Kina zuwa in an zo an san kina da quality, ba jahila ba ce, yar gidan wane kaza kaza, don ya zama miki ado, ya zama miki abin da zai amfana da ke a rayuwa ne. Haka ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mana ana auren mace dan abubuwa guda huɗu. Haka ne?
Dan auren mace musulunci ne mai ya ce miki talabul ilmi faridatu ala kulli muslim wa muslimati. Yanzu musulunci sai ya zo sai ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ana auren mace dan abubuwa guda huɗu. Auren da ake yin nan mace gudan abubuwa guda hudun nan, wannan auren da baki da yanci daɗin nan, sai aka ce to ana auren mace don abubuwa guda huɗu. Ana auren mace don kyanta, ana auren mace don iliminta, ana auren mace don kyanta, ana auren mace don danginta, ana auren mace don dukiyarsa, ana auren mace don iliminta, don addininta. Annabi sallallahu alaihi bai samu kowanne ya zama priority ba, sai ce auren ma'abociya addini. Duk wanda ya aure ma'abociya addini ya yi sa'an aure. Haka ne dalili, kyau yana karewa. Ni Juwairiya ai ba haka nake da ba. Da yawan ba haka muke da. Wannan yaron yanzu bai sa abin da yake ba, yana sa shi a baki. Wata rana shine shugaban kasa, ko shine wani malami, ko shine wani injiniya. Ba san waye ba ne a zaune. Haka ne ko ba haka ba ne? Na ashe kan nan wata rana kanki baki kirin da kike aka haka, ashe wata ran zai zo ya zama farisol. Haka ne? Ina ga ran da mutum ya wayi gari kin yi tsufan da babu Allah babu ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina ga ranan da kin yi kyau ga body, ke ne da gaba, ke ne da baya, ke ce da fatan nan fes fes, aka zo aka yi tsufan da ba Allah ba ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ciki. Ina ga ranan da kyanki na nan kina baza hijabinki, ana babu hijabi, babu ruwan, baki san su ba, babu ilimin su, baki san su ba. Ina ga wannan ranan? Babu. Ina ga ranan kuɗi, Allah da mulki da kuɗi, Allah ya ce hal yana cewa a wa tilkal ayyam yudawiluha bainan nas. Kaso ne yau ga naki, gobe ga wani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku tanadin abubuwa guda biyar kafin biyar su zo. Haka ne, idan mutum yana da rai ya tanadin mutuwa. Idan mutum yana da yaranta ya tanadin tsufa. Idan mutum yana da faraga, misali kana da faraga, kai tanadin rashin wannan time din. Idan mutum ya samu opportunity, ya using opportunity kafin rashin opportunity ya zo. All the same mutum ya yi. Haka ne, lokacin da kake da kuɗi yanzu misali, akwai mutanen da suke da kuɗi da ba sa sadaka. Ko ba ka ba ne? Ba sa sadaka, ba sa komai. Kuɗin kuma wataƙila wasu su kuɗinsu za a yi har a gada. A zo kuɗin ya zo ya ƙare. Ina kuɗin da aka yi aure saboda shi? Babu. Idan yau mun ce wannan mulki ne, yau Allah shi yake mulki, yake karɓar mulki a wurin wannan, ya ba mu wanda ya so ya karɓa a wurin wannan, ya ba mu wanda so. Allah ne mai yi. Ko ba ka ba ne? Idan aka karɓa kuma babu shi. Amma idan mutum mai addini ne, da ikon Allah da addininsa zai tafi. Wannan sanin Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shi zai wa mutum wanka, shi zai shafa miki mai, shi zai sa miki sutura, shi zai miki magana, shi zai miki gata, shi zai miki komai. Ana ganin ki, ana ganin kai wannan yarinyar tana da tarbiyya, wannan yarinyar kai akwai kiyaye hakkin Allah. Ana miki zaton alkhairi saboda yanayinki. Ana miki zaton alkhairi duk lokacin da kika tashi, ana miki zaton alkhairi saboda tsabaragen kin haɗu. Mun gane wannan? Kin gyaggyara, ko ba haka ba ne? Ashe ilimi ya miki gata, ashe ilimi ya miki rana. Muna ganewa? Now musulunci ya zo bayan wannan, aka zo in za a zo aure ki, da za a aure ki aka faɗa, ke ma sai aka gaya miki irin namijin da zaki aura. Mijin ma musulunci still bai sake ki ba, sai ya ce a'a, kar ki je ki wahala. Sai aka ce mace za a bata zaki, waye za ta aura ma tukunna? Ya ce mana idan ɗayan ku ya zo neman auren ƴarku da aure, bincike addininsa. Kun ga mace an ce abi ma abociya addini, namiji ma sai aka ce ku bincike addininsa, ku bincike ɗabi'unsa. Ba a so a je a ɗago jaga-jaga wanda zai zo ya gurɓata al'umma. Domin idan ba shi da ilimi, idan ba shi da mu'amala, to akwai matsala. An tambaye Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, menene halayyar ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Sai ta ce Alqur'ani. Haka ne, Allah da kanshi ya ce innaka la ala khuluqin azim. Haka ne, kana da halayya ma, kana da khuluq masu girma. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da sadaka, yana da kyauta, yana da haƙuri, yana son yara, yana son ba shi da faɗa, yana da leniency, yana da adalci. Duk wani hali da kika sani, you can name it, mai kyau, Annabi yana da shi sallallahu alaihi wasallam. Haka ne, to sai musulunci ya gaya mana cewa ki aure miji mai addini, mai hulk. Kun san dalili? Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ba a yi aure da wa akan wannan rukunai guda biyu ba, za a ja cuta babba da fasadi a dokar. Ki imagine idan ba musulunci ya miki wannan gabi, ki gaya min duk duniya akwai addinin da ya miki gata irin musulunci? Na rantse muku da Allah babu shi. Duk duniya babu addini da ya yi mace gata irin musulunci, babu shi. Mijin ma sai da aka gaya miki wannan mijin an yi haka ne saboda ba ke kina buƙatar ke, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira ki kayan karo.
You are spacious. Baki da ƙarfi a jiki. Muna ganewa? Kina da jiki, kina fitar da jini, kina haila. Zaki ɗauki ciki, zaki aihu, zaki shayar da nono, zaki goya. Ƙarfinki kuma ke life cycle ɗinki da menopause ɗinki, life cycle ɗinki ba da ɗaɗɗaya ba ne irin na ɗa namiji. 40, 50 zaki ga sha'awar ki ma tana ƙasa. Shi ko daga 50 ɗa namiji ya fara ƙara sha'awa ma. Sai ki gan shi ya tsufa yana iya auren budurwa. Kin gani? So jikinki na gajiyawa before that time. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya sa tausayi saboda halin sa da kirki, tausayi aure miji na gari. In kika aure wannan kanki da ya gani ya aure ki lokacin kina karaman nan, ya aure ki, zai ji tausayin ki, zai baki abinci a matsayin ki na ya mace. Muna ganewa? Zai baki muhalli ki zauna. Haka ne? Zai ji tausayin ki, zai ji tausayin iyayenki, ba zai sake ki anyhow ba, zai riƙe ki ya tattalin ki. Muna ganewa? Idan ba mai tausayi mai halin kirki ba zai wannan? Wallahi nonon ki na faɗuwa zai kore ki. Haka ne? Haka ne? Idan kuɗin babanki yana ga kuɗin shi ya ƙare, zai kore ki. Ya aure babanki don gwamna ne ko sanata, ya aure ki don babanki gwamna ko sanata, yana ƙara koran ki zai, wallahi zai kore ki. Haka ne? Amma idan ya aure ki saboda Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam, lokacin da kika tsufan da yana tuna ce kaman ba ke ba, lokacin da kike yarantan nan kin yi kaza, sai a tuna baya ta dariya. Ce ni kai din fa, kai din fa, ai ta wasa na dariya, ba haka ba ne? Sai ki ji duk lokacin da zai aure, idan yar shugaban kasa zai aure ko gol, baya so a wulaƙanta ki, saboda ya san darajar dan adam, yana da huluk. Mun gane wannan? Ba zai taɓa wulaƙanta mata saboda ba zai taɓa yi ba. Muna ganewa? Amma kika je kika auro miji anyhow, miji anyhow, yanzu ne yaranmu suke rayuwa irin na dabbobi. Ku duba ku ga matar aure da aka miki rigar mutunci da kima da daraja, wai ke ce matar aure yanzu kike zuwa ki zina? Ke ce matar aure da aka rufa miki asiri, musulunci ta miki riga, ta miki wando, ta miki komai, wai ke ce yanzu kike keta alfarmar addinin ki? Za ki je kina neman admission a makaranta ko kina neman aiki, da aurenki da kimarki da daraja, iyayenki suka miki training, suka miki training, aka kawo ki, sai aka zo suka haɗa miki aure da ke da aurenki, aka kawo ki makaranta. Bayan an ɗauko ki an kawo ki makaranta da mutunci ki kuma, shikenan sai ya kama hanya ita babanki ya tafi, babanki ya tafi. Sai kina ganin kin samu wani yancin da tun da kike ba ki taɓa samun wani yancin ba a rayuwa. Ke kina ganin yanzu an samu freedom. Maimakon yaran kuɗin da suka zo, suturansu ba irin naki ba, abincinsu ba irin naki ba, mu'amala ba irin naki ba, su koyo daga gare ki, ba su koya ba. Ke kuma ke ce kike sha'awar su, za su fita su kawo abinci. Babanki ran da kika fita kika tafi makaranta, wallahi billahi ko mijinki a ranar wani rana zai kwana babu abinci. Wani lokacin ba za a ci ba, ana so kawai ki zama saboda akwai rai a mutuwa, dan kawai ya miki training saboda ke mace ce. Amma yau za a gobe sai a ce hijabi, in aka ce a zo a kira ki, sai a zo a ganki kawai lalatacciya. Kin fita wai kin samu aiki, an bar ki kina tafiya, ga ki da hijabi da wai, sai a ja ganki idan an ce ke ne ba ke ba ne. Wai kin zo da aurenki, wai lecturer sai yayi zina da ke. Na rantse da Allah gwara ki tashi ga makarantar nan ki mutu ba babu wannan karatun. Da wani yayi zina da ke, wallahi da wani yayi zina da ke, da yayi zina da ke, wallahi billahi gwara kin bar makarantar. Da kin san abin da yake cikin al'auran ya mace na nagarta akan ƴaƴanta, ba za ki fara zina ba wallahi. Wallahi ba za ki fara zina ba. Amma za ki zo minti nawa ne yana shan gari kaman ki, yana shan kanzo kaman ki, ba shi da sisi, wai shine zai haɗa ki don wulakanci ma a lungu a jikin mota. A je a ɗebo tsofaffi suna nan ga ƴaƴa sun fi naki. Idan ba ku manta ba, kun san na taɓa interview da wata yarinya ƴar ƙwaya. Kun sani ko? Ta yi magana kan masu babban riga. Wallahi idan kuka san mutumin, abin kunya, abin kunya, abin tashin hankali. Sai su ajiye yaransu a gida, ke kuma babanki ya miki training, su keta alfarman mutuncin iyayenki. Kuma ki yadda lecturer ana biyan shi kuɗi zai aihu. Shi yasa kuka society ya lalace saboda cin amanan 'ya'yan mutane, cin amanan 'ya'yan mutane. Idan zaki karatu ki zauna, wallahi karatun ki ba zai baki ba, amma tsoron Allah zai baki. Kika riƙe mutuncinki da kimarki da darajarki, kika yadda Allah ya miki, kika yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya neman miki yanci, kika yadda da wannan, kika zo kika kare hakkin Allah da ma'aikin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kika duba martabar gidanku, wallahi billahi Allah zai tsare ki, Allah zai tsare ki.
Amma yau ina ga ranan zaki zo, mun zo mun da waye gari abubuwa da dama suna bibiyar mu, sun lalata al'umma. Mun gane wannan? Mun gane wannan? Auren da kika zo kika yi, a cikin wannan auren da aka kawo ki yanzu kika zo kika yi, a yancin da kika samu, musulunci ta koya miki bikin da zaki, bata barki haka ba. Hatta abincin da zaki ci sai da ta gaya miki wannan halal ne, wannan haram ne. Nama zaki ci, ta ce miki wannan halal ne, wannan haram ne. Auren ma ta ce miki wannan halal ne, wannan haram ne. Haka ne domin a samu nagartaccen al'umma. Yanzu abu me ya rage miki? Ba ki bi Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba? Daidai ne yanzu ki saba wa Allah ci wannan abu? Ashe duk wacce to kake saba wa, ashe rayuwar jahiliya ya mata kyau. Na tuna wani labarin wata rana ta ɗauki ta taso daga Enugu. Ta zo daga Enugu, ta zo nan arewa ta Zamfara o Sokoto, ta zo service. Muna ganewa? Mu mun san mu a arewa idan aka zo za a yi service, yan NYSC mun sani ko a arewa abin da ake musu shine ana ƙoƙarin tattare yara, ana tattare, ba a barin ya mace ku ga gata service. Ku da kuke cewa what a man can do, a woman can also do it better. A ibada ne, za mu zo kan wannan. Muna ganewa? Za mu zo kan wannan. Now, da ta taso daga kudu sai ta zo ta ga an je camp, sai aka ta ga yadda ake yi a can ma ya mata, ba haka ake yi a camp din arewa ba. Ta ga ana dan mutunta mata, ta ga su kayansu da suke sa da hijabi, sun rurrufe jiki, sun yi waye, tana ta kallo. Daga can ta ɗebo irin kayan su nan, ta mammatsa jiki, ta yi waye. Shi yasa na ce miki duk wanda ya zauna da ki nuna hulk, ki nuna halayya. Musulunci is about good faith. Ki nuna abin da zai amfanar da mutane a society. Ko addinin ba addinin ta'addanci ba ne, ba addinin lalacewa ba ne, ba addinin wulakanci ba ne, addinin zaman lafiya ne, addinin mutunci ne, addinin kima ne. Kuma dukkan mu za mu contribute addinin musulunci. Dukkan mu nan amanan Allah ne, dole mu contribute addinin musulunci. Muna gane wannan? Na'am, yarinyar nan da ta zo sai ta ganta sun shiga, ta yi irin kitson su na wig, rib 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 rib, ai kitson wig. Ke yanzu kina nan har kina neman halaccin sa wig, me zaki da wig? Ke yanzu wig yana baki sha'awa, me zaki da shi? Ai malamai sun ce wig halal ne. Ke yanzu wig kwalliyar musulmai ne? Kwalliyar musulmai ne wig? Eh? Oh, amma kuna sa ki rinka haka. Ta je ta yi kitson wig ɗinta ririri ta sa ta zo. Suna shiga ɗaki da wannan yarinyar musulman. Sai ta ga ta cire ɗan kwali. Sai ta ga gashi irin na Fulani ya kwanta baya. Sai ta ɗauki hannu sai ta yaka, "Oh girl, na real." Ta ce na real o. Ta kalle ta. "Now you dey cover am?" Ta ce na my religion tell me make I cover am. Ce na wow. So na so una dey do? Ta ce yes. So why you no want people make them see am? Ta ce na for my husband. Ta sake bata darasi number 2. Ta yi shiru. Wallahi bata bar arewa ba. Bata bar arewa ba wannan yarinyan sai da sutura na musulunci. Har a ce ko ta musulunta ne ma koya ne ma. Bata bar arewa ba, ba ta iya sa wannan kayan ta fita. Kitsan nan sai da ta kunce shi. Ta ba ta darasi ko bata bata ba? Ta ci riban zuwa arewa ko bata ci ba? Ta ci riban musulunci ko bata ci ba? To ke wani darasi ke bayarwa? Ki fito an kawo ki hostel ki wanka tsirara? Ki wanka tsirara? Mijinki ya bar ki kin yi makaranta ya samar miki aiki saboda ko kin ya kwanta ya mutu yau ko ya kwanta ya mutu amma rayu ki taimaka musu. Bai bar ki a jahilci ba, ki je baya nan ogan ki ya ɗauka ku je hotel. Wata malama tana ba da labari ta ce a ƙaba a Maka, ta ce ɗayan tana gaya mata wallahi ba kunya. Ta ce mata kin san ni wanda ya biya mun kuɗin Maka kuwa? Ta ce a mijinki ma. Ta ce wani miji? Wani miji? Ta kira wani suna oganta office. Ta ce tare muka zo aikin hajji ma, daga nan za mu wuce Dubai. A ƙaba, a ƙaba. Malaman da ta ce wallahi ban iya wucewa sai da na kira ta. Ta ce mata wallahi ki ji tsoron Allah, a gaban Allah kike. Ki ji tsoron Allah. Ta ce ke ba na son iya yi ba ruwanki. Da aurenta a ƙaba. Bata ci kunya ba, matar aure. Ki gaya min baki siya wa kanki jahilci ba? Baki siya jahannama da kuɗinki ba? Wannan fa musulunci ya tsamo mu ne daga jahannama. Sai wacce kika je kika sake siya da kuɗinki. Kuma idan kuka lura da kuɗin duk ibadar da muke wa Allah wallahi kyauta ake yin sa. Kuɗin nan idan kika yi sadaka da shi kanki zai dawo. Idan kika yi kyauta da shi ke ce mai ladan. Kina bawa Allah ne? Allah ke bawa? Ba makwancin kike gyarawa ba? Haka ne? To yaushe za ki tashi ki je ki siya suturan da zai kai ki jahannama da kuɗinki? Ki je a kama hotel da kuɗi a yi zina da ke. Ki je wannan ya sadu da ke, wannan ya sadu da ke, a sa datti a ciki gaba ɗaya. Za a zo a yi auren.
Idan za a yi auren, idan Allah ya mana ni'ima na dukiya kuma a matsayin mu na musulmai, an nuna mana gagata ga bikin musulunci da Allah da mala'iku za su sa albarka a cikin bikin. Haka ne, a matsayin ki na musulma za a sa albarka a cikin bikin. Me ya kamata ki yi a lokacin? Ki bi Allah da ma'aikin Rasulullahi sallallahu alaihi. Sai kika ce a lokacin idan biki yayi biki, idan ba a je an ɗauko mai sunansa, an je an kamo bikin turawa ba, ki sa wedding gown, a aske miki gira, a sa miki gashi firfir, a sa miki faratina. Malamai na ta wa'azi haramun ne, ke ba abin da ya dame ki da haramun, saboda kin yi boko da inyamurai. Haka ne ko? Saboda kin yi boko da turawa. Haka ne, da turawa. Muna ganewa? Now kin ɗebo, kin babbaza, kin babbaza, kin fito. Sai ana yi a zo ki gani, a je ma a tare a hotel, bai aure ki ba, satin ku ne da shi a hotel. Wai zai aure ki, ke ne zai ɗauke ki ya kama hanyar yawo gari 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 da ke, yana yawo gari gari da ke, kuma a wannan ne za a je, kuma a wannan ne wai za a siya miki abubuwa. Wannan za a je. Mun zo wani rayuwa na jahilci, an ce sai ya biya sadaki kafin ya aure ki, sai ya biya sadaki, sai an yi siga, ga shaidu, ga waliyai, ga wakilai kafin a ɗaura miki aure. Jama'a sun tabbatar, kun shaida, shaidu is important, dan kana ce miki zina kike yi. Amma ke kuma ya wannan lokacin ya biya sadaki, sai ya ce kin halatta masa. Ba ka ake yanzu ba? Wai kin halatta masa, yana saduwa da ke, idan ya gudu ya sake ki ne? Ya sake ki ne? Wai kuma ba ki iya ce masa a'a ba. I don't want to lose him. Wani turanci da aka wai "I don't want to lose him." You don't want to lose him? Someday you're going to lose him by hook or by crook. When you die, you face Allah subhanahu wa ta'ala, then you face reality in life. A lokacin zaki gane baki da wayo, wallahi. Zaki gane baki da wayo. Yau a rayuwa mata da yawa muna kauce hanyar Allah saboda maza. Don menene? Bawan Allah ne kaman ki. Muna gane wannan? Muna ganewa? Wallahi mu ji tsoron Allah. Ba kawo mu makaranta don mu lalace ba, ba mu nemi ilimin addini don mu lalace ba, a'a, mun nema ne don ya zame mana sutura, ya zame mana kwalliya, ya zame mana ado a rayuwa. Shi yasa apart from that nothing, ba komai. Mun gane wannan? So dan Allah mata mu gyara. Ƴaƴanmu da muke musu tarbiyya mu gyara. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tsaya fa a nan ba, dan ya ga mu zama masu nagarta. Wannan auren da aka wulaƙanta tun da zamanin jahiliyyar nan, da aka zo ya koya mana addu'o'i kafin namiji ya mu'amala da ke fa, dan fa a baki nagarta, sai an riƙe a goshinki, an yi sallah raka'a biyu, an yi addu'a, ya riƙe ki, ya miki addu'a. Allahumma inni as'aluka khairuha wa khairu ma jabalta alaiha wa a'udhu min sharriha wa sharri ma jabalta alaiha. Wannan fa sai yayi addu'a fa kafin ya mu'amala aure da ke. Aka ce a sake addu'a, Allahumma jannibna shaytan wa jannibna shaytan ma razaqtana. Ki aihu, musulunci ya ce a kula da ke in kin aihu, a baki abinci mai kyau ki ci lokacin, a tsare ki saboda lokacin ruwan nono zai duka. Wannan musulunci ya miki gata duka fa, ya miki gata fa. To ashe idan ba mu gaya ma 'ya'yanmu gaskiya a musulunci, mun nemi ilimin zamantakewar muka gaya musu ba, akwai matsala. Mun yarda akwai matsala? Ashe mun yarda cikin matsalolinmu rayuwa ce ta jahiliya ya ja mana? Da mazan da matan mun yarda rayuwa ce ta jahiliya. Mazan na auren ba su san Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. Matan na aure ba su san Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Iyayen da suke ba da auren ba su san Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. Wannan ya afka mu cikin masifa. So ashe ba auren ba ne lalatacce, ashe mutanen ne suka lalata auren. Mun gane wannan? To mu kiyaye, mu kiyaye. Now, inda musulunci ya yadda what a man can do, a woman can also do it better. Akwai shi tabbas. Kuna ganewa? Inda musulunci ne ko ta yadda da what a man can do, a woman can also do it better. Wallahi. Kuna kallo na yanzu kowa yana so ya ji ina malama Juwairiya ta dusa. Shine musulunci ya gaya mana innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina har ƙarshe. Musulunci ya gaya mana. Akwai inda musulunci ya ce mata ne maza ne kawai, ya ce musulmai idan suka bi Allah da ma'aiki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam za a ba su lada hana ki? Akwai inda musulunci ya ce idan kika yi aikin da za a baki aljanna zai karɓa ya ba wa namiji? Akwai inda musulunci ya ce za a baki a ɗebi ladansa a baki kin yi aiki mai kyau? Akwai inda musulunci ya ce in kin kiyaye sallah, kin kiyaye imaninki, ba za a baki lada ba? Akwai inda aka ce za a ɗauka naki a baki?
Babu inda aka ce za a ɗauka naki a bashi, babu shi. Ba a yi ba kuma ba a taɓa yi ba. Muna ganewa? Muna gane wannan? Sa'annan mu sani cewa musulunci ya haramta gadon mata. Musulunci ta haramta gadon mata. Gadon mata haka kawai a gaje ta. Idan brother mijinki ya rasu, idan akwai aure tsakaninku, ai sai kin yi idda. Ko ya ba da sadaki a ɗaura aure. Ba kawai zai ce ai matan yaya ta mutu shikenan shiga ɗakin yaya ba. Ana yin haka? Ba a yi. Musulunci ne ta miki wannan. Mun gane wannan? Ba a gadon mata a musulunci. Wai a ce a faɗa ya gadon mata. Sannan one more thing da nake so mu sani cewa ba wayewa ba ne ko waye rugume ki, ina magana ne da ƙabilunmu musulmai. Ƙabilunmu musulmai. Ba fa cewa aka yi musulunci ba yaren addinin Hausawa ba ne, a'a. Musulunci fa ba addini na Hausawa ba ne. Mun gane? Domin idan muka lura yanda mu a arewa muke addini da yanda wasu suke addini a kudu daban ne. Sai ki kwanaki baya can an taɓa nuna wata mai yarinya a social network, wallahi haddan Qur'ani ne a kanta. Wallahi haddan Qur'ani ne a kanta. Ta sa short nika haka, nonon ta a buɗe, a buɗe, wallahi ba san ko kun ganta ba, wata bayar biya. Ai na jan Qur'ani, tana jan Qur'ani. Ta ce she's a Muslim. Wai ko ba ta da kuɗin da za a biya school fees ko wane ne? Ta tara bazar bazar. Aka zo aka sa mata riga, aka sa mata suturar musulunci, ta canza, aka mata fada, suka ja ta. Za ki je ki gansu wallahi ko sallah ba sa yi. Sallah ba sa yi. Me too, I'm a Muslim. Me too, I'm a Muslim. Kin taɓa ganin musulmi da baya sallah musulmi ne? Me ya raba musulmi da wanda baya ba musulmi ba? Eh, to wannan shine. Idan yau inyamara ta zama musulma, abin da yake kan bahaushiyan arewa shi yake kanta. Muna ganewa? Idan yau bayar biya ko wani yare, duk yaren duniya, ko baturiya ko waye, abin da yake kanki shi yake kanta. Musulunci ba ta raba mana wannan ba. Amma ina ja mana kunne, dole ko makotanmu ne mu yi halayya na gari. Mu yi halayya na gari. Ko makotanmu ne mu yi halayya na gari. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani bayahudi ya taba zuwa, ya zo wurinsa, muna iya ya zo yana wuce shi, ya ga yana kiwo, ya ga dabbobi masu kyau, ya gani sai ya ce masa, kai, dabbobin nan sun min kyau. Sun maka kyau, eh. Ya tsaya ya kalla, ya kalla, ya kalla, ce dabbobi sun masa kyau. Sai ya ce masa, kana so ne? Sai ya ce eh. Sai ya ce tafi da su. Ba ɗauki ɗaya ba, ba biyu ba, tafi da su. Ba fa ɗauki ɗaya ba, ya ce masa tafi da su. Ya gara, mutumin na tafiya yana juya baya, yana tafiya yana juya baya, yana tafiya yana juya baya, bai ga an ce kawo ba. Ya je gida ya kwanta, washe gari sai tattara mutanen garin su ya ce ku zo mu je, ni zan musulunta, na ga wani mutumin da baya tsoron talauci. Kawai wannan kyautar. Muna ganewa? Sun zo suna neman abu, kina da kuɗi, ki taimake su. Yau babban da ake yi ba, idan suka tashi su da awarsu suka shiga asibiti, sai kiga suna tausayawa. Haka ne? Sai kiga suna tausayawa. Ana asibiti, amma yanzu a cikin mun nan yaushe muka taɓa taruwa muka ce bari mu tara kuɗi mu je? Kullum ana bibiyan malamai sun cinye kuɗi, me suke yi? Abin da ya dame kenan. Mun gane wannan? Mun gane wannan? So inda matsalar take kenan. Now, a matsayinki na 'ya musulma, da yaushe ne ya kamata ki tara wannan mutunci na 'ya'yan? Da yaushe ne ya kamata? Kun ga society nan da ya lalace saboda tarbiyyar 'ya'yanmu ne. Wallahi ba dan komai ba, saboda tarbiyyar 'ya'yanmu ne. Inda muka ɗauki tarbiyyar ne. Wannan ina ta insisting dai akan wannan, domin duk aure a duniya shine yake sa nagartan. Idan aka ɓata shi, kika ɓata mahaifanki, kika ɓata, kika lalace, to kin yi wa society illa. Mace shi yasa ake killace ta, ba a son ta zama bazar bazar, ake bata ilimin, ake bata dukkan abin da za a bata don a tare mata mutunci. Now, idan aka zo aka miki wannan, lokacin da kika zo zaki aihu, uwa da uba na gari su suke haifan 'ya'ya wajen tarbiyya, ko su suke haifa? Uwa da uba na gari su suke haifan 'ya'ya wajen tarbiyya. Idan ko su suka haifi yara wajen tarbiyya, yaya za a yi tarbiyya? Ki tare musu sutura, ki tare musu imani, ki tare musu ilimin su, ki tare musu waye? Tunda musulunci ya gaya miki irin wanda za a aura. Haka ne? Ashe son duniyar mu da kwaɗayin mu shi ya ja mana masifu da yawa. Kwaɗayin mu da son duniya shi ya ja mana masifu da yawa. So yanzu a wannan sai mu gani. Na farko, abin da ya kamata ki duba, A matsayinki na uwa musulma wanda Allah ya saki ya baki amana, ki sani cewa yarki budurwa da uwa ba inda aka bambanta su. Ita hakkin miji ne ya karu a kanta, ke kuma baki auren ba, amma duk wani abu na tsare jiki da aka ce mata ita ta yana kanki. Matukar kin balaga, matuƙar kin balaga yana kanki, matuƙar kin balaga. Yanzu ne a wannan duniyan zaki ga yarinya da in kika ga maza sun zauna a gindin bishiya suna tafiya, zaki ga an sa miki kunya, don kunya ado ne na ya mace. Zaki ga kafanki yana haɗewa, kafanki yana haɗewa, duk kin tsorata, kafanki yana haɗewa, duk kin tsorata ana tafiya. Amma wallahi ana zuwa yanzu kina kama hanya kina wucewa, to sai a samu matsala. A Musa dai zo mana, wa Musa ne cosmet ɗina, kina taka da cingom. Ki kira wannan, ki kira wannan, ki kira wannan. Wallahi lalacewa ne, ba wayewa ba ne. Mace musulma mai imani wallahi zaki ga ta kamar yar ƙauye, amma Allah zai tantance ranar gobe kiyama waye yar ƙauye da wayewan lalacewa da wayewan addini, wanne ne wayewa? Mun gane mata? Mun gane mata? Yan nan area suna ganin abubuwa. Yan nan area wallahi ana ganin abubuwa. Ba abin da ba a gani a nan area babu shi. Haka ne ko ba haka ba ne? Saboda mix ne, wata ta sake layi kwata-kwata ta zama abin tausayi saboda ta ga me suke yi. Haka ne? Now, akwai wacce kuma tana nan ɗin, amma wallahi tallahi za ki ganta, ki ga mijinta, ki ga 'ya'yanta kamar ba a nan area take ba. Suna nan da yawa. Maimakon ke a koya daga gare ki, wasu 'ya'yan ma nan shasha suke yi, wasu 'ya'yan ma nan lalacewa suke yi, wasu iyayen ma nan lalacewa suke yi. Ba a nan ba ne aka ɗauko wata matan aure, aka ɗauko ta a nan, wani ya mata ciki, aka yi wani daru. A nan abin da zai baku tsoro da mamaki shine ba musulmi ba ne ya cikin. Kullum wai sai ta zo ta ce mishi babu abincin da za su ci. Ba ma matanmu ba ne ake kamawa a kasuwa wanda ba musulmi ba ya kai su dan suna son su sayi wani abu, kuɗin su bai cika ba, a yi zina da su su bayar. Ba ma matanmu ba ne. Wallahi mu gyara, mu ji tsoron Allah. Ku da kuka zo latti, mun yi magana ne akan gatan da musulunci ta yi wa 'ya mace. Na ɗauko yadda jahilci, lokacin jahilci yadda ake wulaƙanta mata, da yanzu da irin rayuwar da muka mai da kanmu na lokacin jahilai. Ki je hotels a GRA, ki je hotels a GRA, ki je ki ga yadda kuɗin matar aure daban in za a yi zina, kuɗin budurwa wanda bata balaga ba daban, kuɗin wanda ta balaga daban. Har yara ne wanda bata taɓa haila ba ana kaita. Wallahi tallahi a garin Bauchi, wallahi. Har ana haka. Wanne ne wannan, wanne ne ba a yi? Yanzu ku gaya mun masu irin wannan rayuwar me bambanci shi da jahiliya? Jahiliya lokacin akwai bambanci. Lokacin jahiliya dole ake sa su. Yanzu da kanki kike sa kanki. Da kanki kike sa kanki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun fito mun ci a karɓar mana yanci. Haka ne, mun fito a wulakance mun ci a karɓar mana yanci. Mun je wani gari jiya. Mun je wani gari jiya wazi. Na je an ce in je in gaida limami. Na shiga na samu ana wata case. Sati 2 da aure tana cewa ayi huli. Sati 2 da aure ana, idan kuka ga yadda yarinyar nan take za ku ji tsoro. Idan kuka ga yadda take tana jin tsoro, za ku ji tsoro wallahi. Babanta na zaune, limami na zaune, sakataren Jama'atu Nasril Islam yana zaune, ga danginta, ga dangin miji ana zaune. Idan kuka ga abin da take abin tsoro. Abin tsoro wallahi. So ilimin ana neman shi amma baya mana amfani. Baya mana amfani. Mun zo yanzu, ke yanzu inda kin san darajar musulunci da kimar musulunci, mun bi tsari har wata human right ne ya tsaya miki. Ke akwai wata human right da ya fi musulunci, akwai shi? Ba ne muka yi? To yana ƙara abin nan. Muna ganewa? Now, cikin abin da nake so ki gane, tarbiyyar da ya bambanta da lokacin jahiliya da yanzu, akwai tarbiyya da ya bambanta da ya kamata ki gane. Tarbiyya ana yin sa ne yana kasancewa na tsakanin mutane biyu. Tarbiyya yana kasancewa tsakanin mutane uwa da uba su suke tarbiyya. Da wa da wa suke tarbiyya?
Uwa da uba su suke tarbiyya. Shi yasa ake neman nagartan uwa da uba. Nagartan uwa da uba, domin yara suna iya gado. Mace kuma ana tattare ta ne, na dawo, mace ana tattare ta don ilimin addini da ilimin zamani sun yarda cewa ana gadon yara na gadon iyaye mata. Wani ya ce 85, wani 90. So majority dai ‘ya'ya mata sun fi gadon ‘ya'ya sun fi gadon iyaye mata. Idan kika lura, majority zaki ga ‘ya'ya sun fi gado. Shi yasa Hausa suke wani abu akan nono. Idan yaro yana shan nono, sai ki ji an ce ya gado a mama, ya gado a mama. Shi yasa ake bincike a musulunci kafin a san me ake ci. Now, wannan tarbiyyar da muke magana yana kasance, mu gane ƙwaƙwalwan yara yana da wani abu, yana bunƙasa ne a shekaru ɗan kaɗan. Shekaru daga shekarar da aka haifi yaro zuwa shekara 7, a lokacin ƙwaƙwalwarsa yake bunƙasa. Shi yasa a wannan lokacin ba a son ki ƙarya, a wannan lokacin ba a son ki abin da ba daidai ba, ki sata. A wannan lokacin ba a son kina zage-zage, a wannan lokacin ba a son kina faɗan maganganu da zai affect ɗin yara. Nobody, ba a son kina wannan. Mace tana ɗaura mahaifarta ne don gaba. Kin ga duk wannan abin da ake kullum na ba da wannan misali. Zina sunan shi zina, zina sunan shi zina, kuma yana cikin manya-manyan zunubai. Wannan zina da muke magana, da ɗa namiji da ƴa mace duk laifin su ɗaya ne. Amma wa yafi wa illa? Ban ji ba. Kun yarda ya fi mace illa? Nono ya zuba, al'auranki idan wani ya wuce shi ba mijinki ba, ba ya cuce ki, ba zai ƙara dawowa daidai ba. Shi ko yana nan sanda ce, duk inda yana ya wanke shi ya dawo daidai. Ko ba ka ba ne? Sanda ce yake yawo da ita, ko ina ya je ya zama daidai. Ke ko ya miki illa, cututtuka su kama ki, haka ne, nono ya zube, jiki ya yi nan karwa, haka ne, ko inan ki ya lalace. Wallahi ko kin tuba ga Allah subhanahu wataala, ma illan jiki yana nan, baya nan, bai cuce ki ba. Ga tashin hankali. Idan kuka lura, uba idan yayi zina, yaran da kika haifa ko ba sa jin ciwo sosai kamar yadda suke cin ciwon na uwa. Ba sa jin ciwo sosai kamar yadda suke jin ciwon na uwa. Wallahi dukkan su laifi ne a wurin Allah. A wurin Allah ba wanda ya fi wani sai wanda ya fi tsoron Allah. Dukkan su laifi ne a gaban Allah subhanahu wataala. Amma illan da yake wa ya mace ya fi na ɗa namiji. Shi yasa kika ga ke percentage ɗin abin da ake baki daban-daban ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake da 'ya'ya uku mata ya musu tarbiyya, tarbiyya irin ta annabi musulunci, ya yi tarbiyya har ya aurar da su, ana bashi aljanna. An ce namiji? Kun ji an ce namiji? Kun ji an ce namiji? Saboda yanayin mata. Mai biyu ya ce mai biyu, to har mai ɗaya ma. Me yasa aka ce mata? Saboda tarbiyyar mata yana da wahala. Mun gane wannan? Now, mace suturar da zaki sa, tafiyar da zaki, ana monitoring. Me yasa za a kira miji da daddare, a ce a aike shi da daddare, ke a ce a ajiye ki? Saboda ke mai rauni ce. Haka ne ko? Magana in zaki zama wannan, in zaki ana monitoring. Zama sai a monitoring. Komi ana binki bomba to bomba. Bomba to bomba ake binki. To kuma yanzu mun sake yara. Wallahi da iyayenmu na da, Allah ya saka musu da alkhairi. Gaskiya mu ba ma koyi da su yanzu. Iyayenmu na da fa, a kwanciya wannan in zaki kwanta akan gado da daddare, sai ki ga mamanki akan ki ta hada miki duka pap. An ja ko ba ka ba ne? Ko ba ka ba ne? Ba muku ba, ni dai an mun. A an mi ba? A kina kwanciya, wallahi ba ki zaki gansu kamar ba sa bacci saboda tsabaragen sun haifa yaya mata. Bacci wannan ba sa yi, ana biki kwanciya zan kai ki warga la kafa. Pap, sai da ke sai ki gyara kwanciya. Ko ba ka ba ne? Ba ku ana dariya ba? Kowa ya san masa yi. Ke yanzu kina yi? Kina yi? Ba kya yi. Ba kya yi. Iyayenmu na da sun san in kika tashi da safe, kin san aje a gaida baba wani, su kawu wani suna gefe, su waye a gaishe su. Kina magana ana monitoring magana. Ni na ba da wannan labarin, na faɗa, na ce ni abin da ya sa ban iya cin cingon ba. Ko zan ci cingon, wallahi sai dai a ɗaki, ni da ba zan iya cin cingon fita waje ba. Mama na ne ta sa na tsare cingon. Ashe a Jos lokacin waya ko wani unguwa layin zana, ta ce min karuwai ne a wurin lokacin. Sai ta ce mun sai ki dinga cin cingom kamar irin mutanen layin zana. Ke ba ki kowa ta ce cire cingom, kowa ta ce wannan ne ya sa muka tsare cingom. Amma yanzu da ya mace da aka mata tarbiyya, za ki ganta a titi tana shan rake? Za ku ga tana shan rake? Eh, amma yanzu tana cin abinci a mota.
Yanzu ki ɗauki hijabinki, hijabi ki nannaɗe shi, wai kin sa hijabi sai ki tattara shi kuma ki dawo da shi gaba bayan ki a buɗe. Yanzu ba gashi wuya ya fita daga al'aura ba. Annabi sallallahu alaihi ya ce mana jikin mu al'aura ne. Ke ba za ki gane ba sai kin je biki. Wata in aka je biki yadda kika sa an cire mata ƙwaƙwalwa an ajiye an sa mata na kaza. Ba kwa gane ba, ba kwa gani? Allah, a cire kwakwalwar mutum ba ajiye sai a sa mata na kaza, sai an gama bikin sai a mayar mata. Yanzu ba ga lalacewa mun zo mu waya sunan wayewa mun yi ilimi ba, za a zo a yi aure, za a yi biki, sai ki ga uban miji da maman mata su suke rawa tare. Haka ne shi ma wancan su ba su rabu. Ki ga ana ta yi ana ta wasu abubuwa. A biki ne wai uba ya zo yana ba ma yarinyar shi wai kek a biki. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Awa nawa ya rage mana? Wai a hakan ma na awa 1 da minti 20, saura mana minti nawa?
Yanzu ma 1:30 ne, kila akwai kila suna tambayoyi tunda
Tambayoyi? Eh, za a hakan wai mun yi awa 1 ma da wani abu. Wai har da minti 25. Kuma darasin ku na awa 1 ne. Mun gane wannan? Yanzu minti nawa za a ƙara mana?
Malama, minti in kin ɗan ƙara minti 10 sai ko sauran
Ok, sai a yi tambayoyi to. Bari mu ƙara minti 10. Mun gane? Tarbiyyar yara yana kasancewa ne ta ɓangaren iyaye guda biyu, ko ya kasance uba ko uwa. Ƙwaƙwalwa yaro tana bunƙasa sanin komai, don haka yake da yawan ɓarna. A lokacin da yaro yake ɓarna a wannan lokacin ki sani cewa ƙwaƙwalwarsa na bunƙasa. Ba a son uwa tana yawan tsinuwa. Lokacin da kike da ciki yar uwa ki sani idan kika ɗauki ciki a wannan lokacin numfashin ki shine numfashin ɗa. Idan kina maganan banza kina zage-zage yaron ma yana yi a ciki. Idan kina yawan jin Qur'ani ne kina yawan magana da shi ma yana rayuwa da shi. Shi yasa ake son uwa ta gari da za ta dinga ambaton Allah. Muna ganewa ɗa yana lalacewa ne tun daga maniyin uwa da uba. Na ba da wannan misalai, na ba da wannan misalai. Wata rana an ce sai wani Annabi sallallahu alaihi wasallam zaune a majalisi, wani yaro ya taɓa ɗaukan takalmi ya wurga a wannan majalisin. Da ya wurga masa takalmi a wannan majalisin, sahabbai suka ce kai waye ne wannan? Waye ne wannan? Ana duwa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bari ya ba su labarin yaron nan. Baban shi wata rana taɓa bin wani gona an shuka dabinai, sai dabino ɗaya ya faɗi, sai ya ɗauki dabinon sai ya ci. Yana ɗaukar dabino ya ci, bai tambaye mai gona ba, bai tambaye komi ba, ya ɗauka ya ci. Yana cin wannan dabinon da maniyin wannan dabinon ya sadu da uwar, shi ne aka fi yaro ba marasa ji. Mata nawa suke cin halal yau? Mata nawa muke cin halal yanzu? Ke kin damu da mijinki ko ya kawo halal ko ya kawo haram, kin damu. Mata magabata idan muna koyi ne da zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan mace ta fito lokacin tana fitowa me za ta yi? Bin miji za ta ce dan Allah a kawo mana, ba za mu iya haƙuri da yunwan duniya amma ba za mu iya haƙuri da jahannama ba. Ana bibiya kawo. Yanzu ƴaƴan karkar ɗinsu haƙuri ma mun gagara yi da su. Ɗa ne yaro ne wata ɗaya shekara 2 kike ga ya miki fitsari sai duka. Communication ɗin uwa iyayen yanzu communication ɗin uwa da ƴaƴa ma ba mu sani ba. So tun daga lokacin ke kina ganin wayewa ne, kin je kin sha maganin mata, mara ya kumbura kina ihu kamar wata dabba. Haka yaron ya zama ai ya zama barkate. Ya zama barkate. Kiga yaro an tashi, yaran mu ne yanzu ƙanana ki gansu kamar dabbobi suna bin juna kamar bunsuru. Rayuwa ta lalace. Ki zo wai yanzu abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haramun ne tona asirin miji kowane iri ne, in ba ya zama dole ana neman maslaha ba ko an zo sulhu ko wani abu. Ke yanzu haka zaki zo kawarki duk yadda ke saduwa da miji ta sani, saboda tsabaragen ilimi bai mana amfani ba. Duk yadda take saduwa da miji wallahi kin sani. Magani dan magani ya zama da mahaukata, duk magani sai ki ce wannan sadidan ai da ya sadu da ni, ni sai da ya bani kaza, ai da ya kaza sai da ya bani komai, sai kin faɗa. Dabbanci yau ba gashi wannan ya zama da mu mahaukata ba. Ƴaƴanmu masu mutunci da kima musulmai, ki fito kina nuna nono a social media, kina wani kanki a buɗe kina yi saboda tsabaragen hauka da rashin ya kamata. Haka ne yau har wata za ta fito ta ce da shi suke ci. Ana bi bambanta ba, ba gashi ya kawo mu yau ana zagin malamai ba, ba wannan ba ne, ba gashi ya kawo mu ana shari iri iri ba da wannan ba, ba gashi ya kawo mu ba, ko ba ka ba ne? Yau mun rasa ƙara kasa haƙuri saboda wannan zaki zauna 24/7 kina tsine wa 'ya'yanki dan kina chatting ya dame ki. Lura da yaran mun gagara. Mai aiki baki san inda ta fito ba, baki san manufanta ba, baki gane addininta ba, baki san komi game da ita ba.
Ba abin da kika sani game da ita. Wai ita take kai 'ya'yanki kwanciya. Ke da musulunci ya koya miki akan tarbiyyar 'ya'yanki, ki karkaɗa gado, ki gyara, ki saki musu addu'a, ki tofa musu kafin su yi. Wannan topic ɗin tarbiyyar topic ne na musamman, sai wani lokaci. Topic ne na musamman, in Allah ya ba mu aron numfashi, shi topic ne na zaman kansa. Mun gane wannan? Wannan topic ne mai zaman kansa. Amma wallahi mata, muna gani gani muke kamar ba za mu gyara ba. Ga addu'an banza. Shege tashi, wai ɗanki ne shege. Da wani zai ce shege ya zaki tashi da Allah. Ga rashin haƙuri. Mun manta cewa Allah ya ce inna Allah ma'a sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. Amma zaki buɗe baki ce ni ba da haƙuri, ba ki tare da Allah. Domin haka Allah ya ce inna Allah ma'a sabirin, ba ki da haƙuri. Ga tsinuwa, ga maganar banza, ga rashin kama harshe. Mijinki bai sake ki ba, sai ki gama zagin shi, ki gama gulman shi, ki gama waye, sai kuma an jima sai ki sake dawowa ku je ku nutsu da shi a ɗaki. Kin manta ga mala'iku sun amsa, bala'i ta yi ta ku sauka kan yayanku saboda ba haƙuri, ba tauna harshe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ku fa alaika hadha, mu kiyaye harshe, amma ba ma kiyayewa. Haka ne yau in an zo kowane aure ba mu da haƙuri, ba mu da haƙuri, ba mu da haƙuri. Yadda nake fama a gidan aure naka ke fama a gidan auren ki. Kowa yana fama. Haƙuri ne yasa zaki kuma wallahi jarabawa rayuwa iri iri. Wata jarabawanta a gidan aurenta ina gaya mana ko wallahi daɗin na kan 'ya'yanta ne. Ke za a walfa ki, ki sha wahalan, amma haƙurin da zaki sai ki ga Allah ya albarkaci ƴaƴanki, ba mai shaye-shaye, ba mazinaci, ƴaƴanki masu ilimi, masu tsoron Allah, masu waye, sai ki ga wahalan ki ke ne kika musu wannan wahalar. Amma yau ina ga zaki gudu saboda abu kaɗan, ki ja cewa wata 3 bai sadu da ni ba, kowa ya ji, wata kaza bai sadu da ni ba, kowa ya ji, ko ina saduwa ne, ko ina priority mu kenan kwanan nan. Ko ba ka ba ne ba? A kuna tsalla tsalla ne ba ka ba ne? Oh, haka ne kai. Wallahi mu ji tsoron Allah. Idan muka tuna cewa wallahi daɗin duniya kaɗan ne, rayuwar duniya fa mafarki ce. Rayuwar duniya mana mafarki ne. Za mu kwanta ne mu yi ai kamar haka an ta kin tashi kawai ki ga kawai ashe mafarki ne na yi. To haka za ki ga kawai kin mutu ya wuce. Ina ganin kamar za a yi tambayoyi, abinda muka samu mun samu dan girman Allah. Wayanda suka zo da farko sun wasu kan sun yi latti sosai gaskiya. An yi latti da na so a ce dukkan mu da muka zo muna nan mun ji darasin da daga farko, mun san me muke ciki. Mun gane duk zafin da zaki ji ki rufe jikinki bai fi kabari ba. Muna ganewa wallahi tallahi bai fi kabari ba. Kabari na nan, tsayuwan kiyama na nan, aikin da yake gaban mu yafi na baya yawa. Kuma kyautata niyya duk abin da za mu yi dan Allah. Mu kyautata niyya, kar ki ce kin yi wa miji wannan kin masa kaza, ko kin yi wa ƴaƴan kaza. Ƴaƴan nan da ake barin mana, marayu da ake barin mana, amanan da ake barin mana, mu ji tsoron Allah kansu. Because society ne. Kin gane duk abin da zaki ba wa mutum ki ba, muna faɗa kar ki koya wa ƴar wasu lalacewa, ki ce kin tattara ƴaƴanki sai Allah ya mata albarka naki su lalace. Muna ganewa muguntan da zaki wa wasu ƴaƴan baki san albarkan da yake kansu ba. Dan Allah, dan girman Allah mu kiyaye, mu ji tsoron Allah. Da wanda nake cewa in kunne ya ji gangan jiki ya tsira. Allah Ubangiji ya mana albarka, ya yafe mana kurakuran mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya maimaita mana azumi, mu ga na shekarun shekarun shekaru masu albarka. Allah ya karɓa ibadan mu, ya yafe mana kurakuran mu, ya sa mu yi dace da daren Lailatul Qadr. Ubangiji rama, Ubangiji kowa ya sa ayyukan da muka yi a Ramadan karɓaɓɓe ne, da sauran ayyukan da za mu yi Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana. Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Allah ya mana albarka, ya wa mazajen mu albarka, ya wa ƴaƴan mu albarka, ya wa malaman mu albarka, ya wa al'umma musulmi albarka baki ɗaya, ya sa mu cika da kyau da imani. Da wanda nake cewa.